Yana ƙara ma ƙarfi ko kuma yana ƙara maka pressure ga kanka cewa an ɗauko wani abu babba a azama kanka, ba ka jin wani nauyi ya hau kanka?
Kai, ai faɗin ciyama ɗaya ne ai.
Kana ganin bai ba da su?
A bai ba su Allah.
Ko an buge ka bai ba da 50,000 ɗin nan?
Ko an buge ni bai ba shi indan ciyama ne.
Nisa ka ce haka nan. Yanzu ba ƙaryata shi na haka kuma duk duniya za ta gani. Shi ya hito ya faɗa ma duniya wa. Wannan 50,000 wallahi ko buge ka zai bashe ta.
To ya faɗa haka nan.
An samu Bahagon Washa 30,000 ba a ba da ba, wannan gaskiya ne. Ka ji an ma tunatar da ni ya taɓa yin haka nan bai ba da ba.
Ko da aka bi da Bahagon Washa kurar ta ɗan wasu.
To yanzu dai kusan in ce kai ɗai ne Sakkwato daga kai sai Bahagon Washa kun kai waɗuwa guda guda. Ko wata Sakkwato kaddara ne ke bi muku shi ma ya waɗi. Yanzu ya haka ji Sakkwato a ce kai yau kai ne kowa ka son ya gani, kai na aka son ka buge kuma kai na aka son ka waɗi. Wannan abun bai ƙarfi ya ka ƙara ma shi ma ko kuma kana jin wani nauyi a azama wani nauyi?
Gaskiya yana ƙara min ƙarfi kuma wani nauyi ne na daban. Tunda ka san kowa in ka ga wanga ya ce son ya kai wane ya faɗi, wanga ya ce son ya kai ko wanga na faɗi bai son wane ya faɗi.
Gaskiya ne.
To a yi ta ƙare wata ran dole duk mai wanga wasa sai ya faɗi.
To akwai saƙonni yan dambe daga nesa masu ganin wannan naira 50,000, masu son su taho su ci wannan naira 50,000. Wasu sun taho dai sun iya nasu ƙoƙari, wasu an buge su, wasu sun koma. Aljanin Dragon ya ce shi na nan ta kan 50,000 ɗin nan. Me ya sa kuka ga aljanin Dragon kafin mu ci gaba?
To eh to.
Kana ganin lahiya lau ne?
Lahiya lau ne.
To wata hira da an kai da kai kwanakin ga na ji kai wata magana wadda ni ina son mu faɗaɗa wannan magana.
Zo.
Ka ce Alasan ya buge muku mai gida Dogo Mai Takwasara.
Eh gaskiya ba.
Da kai da shagon Audun Tunga kun ɗaya autan Audun Tunga kun ce sai kun rama wannan kisa.
In Allah ya yarda.
Dama kai kana da burin kama Alasan dambe?
A gaskiya ban da buri. Din sai na jira lokaci na tukun ƙarfi na ya kawo.
Na'am. Amma ga yanzu duk shawagi ne kana ƙyale shi kenan.
Ga yanzu ba shawagi ne ina ƙyale amma in ƙarfi na ya kawo lahiya lau ne.
Yanzu ƙarfin ka bai kawo ba.
A gaskiya yanzu bai yi ƙarfi ne ba.
To kenan Alasa ya zama cikin shiri in ƙarfin ka ya kawo to wannan hansa zaka ne. Za ka ganin to shi ma akwai wanda sun ka buge shi bai rama ba.
To gaskiya akwai su.
To tun da wasa ce in ka buge kai ma ka buge a buge ka, amma dai wannan kisan me yasa ya tsaya ma gare kisan da yawa Mai Takwasara? Me ya sa ya bata mare?
Gaskiya abu ɗaya ne yake ɓata mara irin kisan nan da yake mai Dogo. Inda ya kai mai filet ɗin nan sai an ɗaga shi. Shi ne ke ɓata min rayuwa.
Kun taɓa ku a matsayin ku na matasa ku roƙi Mai Takwasara ya bar dambe da shi misali gudu gudu haka nan tunda komai lokaci lokaci ne, kai ka hankura sai lokacin ka ya zo, shi kuma lokaci ne yana ganin kamar ya wuce. Kun taɓa ganin kun taɓa taruwa kun ka ba shi Dogo Mai Takwasara shawara ya hankuri ya baku da yaƙin nan?
Gaskiya wasu 'yan dambe suna ba shawara daga ɓangaren gurmaɗan wasu, amma ni dai gaskiya ba a taɓa ba shawara.
Baka taɓa magana da shi ba matsayin shi na babban ka.
Eh.
Ta zan koma da kai Ibadan. Duk lokacin da kana yawan cewa Shagon Jango shine abokinka sosai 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 sosai. Kuma wasu su ce a'a ai baka da aboki kamar Bahagon Cindo. Wanne ne a abokinka na gaskiya ko kudda kudda uwa ne kake kusanci da shi cikin su?
Gaskiya farko Bahagon Cindin nan.
Can kaccin mai ko kuma shi ma garin ku guda?
Shi makwamun ka haɗu da shi.
Dan yankin ku ne shi?
Ɗan yankin mu ne, ɗan wajen Koko ne shi ma.
Na'am. Wannan damben da Bahagon Ramadan shi ya dalilin Bahagon Ramadan ina ga kila har yanzu bai sake koma Ibadan ba.
Gaskiya shi ne.
Specifically mutane na maganganu kan wannan dambe, kai dai gaban ka an kai. Wasu su ce a kamar wani abu ya sa cikin hannu ya bugi yaron nan da shi. Wasu su ce gashi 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 abubuwan nan specifically takamaimai me ya faru tsakanin Bahagon Ramadan da Bahagon Cindo?
To gaskiya a ranar tun dai kamin a zo gidan dambe ya ce man Bahago sai mun ba abin ga Ibadan mu je Bani.
Na'am.
Ya ce mai to ya bari a taso da gidan dambe.
Na'am.
Muna zaune haka da wani mai gida mu mai gida Nasiru Shagon Jango. Su wani autan Bahagon Ali Kansila mu da yawa a yan dambe dai. Ya ce kowa ya zo mu shiga ɗaki a yi hotuna. Ko da mun taya ni da Bahagon Umaru a bar tarihi.
Gaskiya ne.
To daga nan muka zai aka yi hotuna muka aka wuce wajen. Muka je gidan dambe, muna zuwa gidan dambe Bahagon Ramadan ya kama shi. To ga lokaci an samu wani dambe na 50,000. Ko su huɗu ne ko su biyar ne duk ni lokacin mun yi dambe da Bahagon in ɗaya yalon Alin Tarara ya samin kai ga baki. Har yanzu ga nan leɓo na ya wani ya cage lokaci ya samin kai.
Lalle tabbas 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 haka ne. To kai abin da ya hana ma dambe wannan lokaci kenan.
Eh, ya hana ni a sani cikin dambe.
Ina jin ka.
Sai ya kama sai ya ce to kaga an samu na dambe bari mu gani. Ya ƙara ya dawo ya kama ya ce bai, ya ƙara kama ya ce bai. Sannan Aka taddo kiɗin Bahagon Cindo, sai ya je ya kama ya ce yana yi. Sun ka ɗaure hannu. Daga nan suna ɗaure hannu sun kai hun ka tuhuna cikin damben nan, sai ya ci mai kan zuciya. To mu mun azama ya miƙe, don sai da ya jijjige hannu.
Sai da ya jijjiga hannu ya nuna haka kamar ya
Kamar ya canye bugun nan, kawai dai sai muka ga yayi baya.
To ga wannan lokaci ku kun ɗauka dogo suma ce, ko kuma kallon da kun kai mai kun gane abin da ka faruwa da shi, kun gane cewa ya rasu?
Gaskiya ni tun da na zo inda yake, na ga ana riƙa mai gashi, ya yi hamma, ya sai da ya hamma biyu ne ko uku, ya yi hamma biyu ko uku. To tun nan na ce to gaskiya da waya Bahago ya tashi.
Ga lokacin ka san ga gidan dambe in an ka samu rasuwa irin wannan, wani lokaci akan ɗage dambe kwana ɗaya, kwana biyu ko wani abu makamancin haka. Ku akwai wani abu da an kai don karrama ko don girmama ko a ce dan uwanku ya rasu bari a dakatar da dambe ko na kwana guda na?
Gaskiya ko na kwana guda ba ta dakatar da dambe ba. Don a ranar gari na wayewa wai a je a yi dambe. Na ce wallahi kowa bai zuwa gidan dambe nan.
Babu wanda ya je?
Eh, babu wanda ya je. Dun ga lokacin ni sai da ma aka kama sani cikin ɗaki ana rufe.
Me yasa?
Dun saboda tunanin gani gashi in ma tahiya zan yi lokacin sai na kama kiran suna ne.
Ka Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya yahe mai kurakurai ne. Mu shiga cikin Kudawa. Ka yi dambe da Kudawa can lokacin da kana Ibadan?
Gaskiya na yi.
Suna da yawa?
Suna da yawa.
To amma dai na yi wata babban mantuwa. Akwai wani yaro yanzu mai tashi irin ka, yanayin ku guda, kai talau talau shi talau talau, ana ce mai ɗan Zakalkala, Dogon Musan Kaduna. Ta taɓa haɗa ku da wannan kuna dambe da shi?
Gaskiya damben mu guda da shi.
Dambe ya kisa?
Bai yi kisa ba. Damben mu guda da shi, wani damben sahe, damben buki.
Can Ibadan ko kuma ina?
Eh, Ibadan an yi wani naɗin ko wani sarki ne an kai naɗi lokaci. Aka ce za a so a yi damben da yake a kai birge 'yan kallo ya ba da shawa. An ka ce to gani ga Bahagon nan, sai muka zo muka yi dambe. Aka ba mu 50,000 mun ka da ni da shi.
Irin abin da yake yanzu kana gani?
Ina gani.
Don na ga misali kamar ya tashi Kano, kuma yanzu kamar na Katsina mata hi karbuwa ce, inda ma yanzu duk duniya an hi neman ka Katsina kamar bisa da ko ina Najeriya ko?
Gaskiya an yi.
Yanzu tashin ga da ɗan Zakalkala ka yi, an ka turo ma kuɗi ka je Katsina misali, ya an kun ka daidaita, kana ganin zaka iya zuwa Katsina don ɗan Zakalkala bai iya hana ma zuwa Katsina?
A bai hana mai zuwa Katsina.
Kaga abin da ya bugi kan Manu da Dogon Ɗan da Geza ɗaya rana ha, abin nan yana da tashin hankali, ba ƙananan yan dambe ba ne ko cikin gurma da yaran nan.
Gaskiya.
Suna ƙoƙari.
Suna ƙoƙari gaskiya.
Ɗan Zakalkala bai ta sama hankali?
A ni bai ta min hankali da wai inda zani.
To sannan kuma an ce yar mage na jiran ka Katsina. Shin wai me yasa kowa kai kai ka jira yanzu Katsina? Ya an ce Katsina kowa kai, wani ya kasa hankuri ma ya tako ya taho waje.
To wallahi.
Hagon sha aiki ya taho.
Wallahi ni ban san me yasa ba to.
Ko duk dai 50,000 ɗin ga tare daɗewar da kai baka faɗi ba ne, kowa ka son ya ansa.
Kila haka ne, kila ko ba haka ba ne.
To yana yiwa tun daga abokin kama Bahagon Washa, radda Bahagon Alasan ya buge shi kamar gari ya tashi.
Wallahi.
Ni ban taɓa sanin ma yana da wannan ɗaukaka ba sai rana nan.
Wallahi.
Kudawa ka ce Kudawa akwai na farko kamar wanda ka ce kamar ya bana. Duk da shi suna ne ya haita ne bayan buge Ramadan. Kafin ya buge Ramadan kun kai dambe da shi ko bayan ya buge shi ne?
A tun kamin ya buge Ramadan muka dambe da shi Ibadan.
Ka taɓa buge shi?
Kisa biyar na yi mai. Farko tun kamin ya buge Ramadan na yi mai kisa huɗu. Zuwan Ganawa Festival ya zo ya kama ni na ƙara buge shi.
Ta. Bancin shi sai wa kai dambe da shi cikin Kudawa?
Sai wannan wa ma suke ce mai to ɗan daba.
Ɗan daba wa cikin su? Ɗan daban na yanzu sun yi yawa cikin yan dambe, yan daba sun ma kowa yawa.
Ko ɗan daban ɗan digirin kuke ce mai?
Eh, ɗan daba ɗan digiri wanga wanda ya zo jiya?
Ba shi ba, wani ɗan daba ne.
To wani ɗan daba ɗan digiri ya to ka gane wanga wanda ya zo jiya?
Na gane.
Ba shi ba ne ko?
Ba shi ba ne.
To ni dai ban san shi ba. Na dai san wanda aka ce ma Muslim.
Ba shi ba.
Ka san Muslim?
Na sani amma ba mu taɓa dambe da Muslim.
Dogon da gefa?
Mu taɓa dambe da shi.
Shi ma to waɗannan sai ma girma ne ko mi kawai?
A gaskiya ga lokacin duk dai ba mu taɓa haɗuwa da sunan Ibadan ba.
To tun da mazauna can akwai ɗan Mutsalli.
Dan Mutsalle an taɓa samu na damben 30,000 nan Ibadan. Ba mu yi dambe da shi ba.
Ba kai dambe da shi. To.
Ya ce bai sai an ka haɗo mu da ya bana nan na buge.
To akwai coronavirus.
Corona ya taɓa buge ni zuwan Ganawa Festival.
Ni gaskiya tun da na kallon nan ka ni na taɓa ganin an ɗauke ka banza kamar ranar nan.
Wallahi.
Shi corona ba ku taɓa dambe da shi ba ne, baka san yanayin wasa ce bai ma wannan mamaya ko mi ko kuma dai mi ya faru ga damben nan?
Wallahi.
Na dai kanka dai kawai ka haɗu ka miƙe ka yi dariya.
Wallahi.
Ba mu taɓa dambe da shi ba. Kuma muna zuwa sai Yusuf ya haɗo mu. Ya haɗo mu kuma sai ya samu nasara a kana ya buge ni.
To, shi coronavirus, bancin coronavirus akwai wani wanda aka ce ma autan corona shi ma.
Mu taɓa dambe da shi.
Kai ka san autan corona ga wannan mai ɗan da mai yanayin coronavirus ɗin?
Ina tambaya ni ma.
Eh, kafin mu wuce dai akwai Abdullahi Shagun Bahagon 'Yan Sanda.
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Sadiq wa?
Sadiq mun taɓa dambe da shi.
Akwai dambe, akwai kisa tsakanin ka da Sadiq?
Na buge damben koyi. Mun je damben koyi abin ga Alaba.
Nan ka buge shi?
Nan na buge shi dun daga damben nan da mun kai mun ka ci koyi gare shi. Buge wanda na yi mai.
To, akwai Sola na da autan ɗan Bunza, ka san shi?
Na sani amma ba mu taɓa dambe da shi.
Autan auta fa?
Duk ban taɓa dambe da wayannan.
To dan Najib ba shi ma ai duk mazauna can ne suna yawo wannan wuri.
Shi ɗan Najib gaskiya ba mu taɓa dambe da yawa amma sun yi dambe da Shagon Jango.
Ta, akwai dogon Musan Kaduna shi wannan da aka ce bancin wanga Bahagon. Akwai ko dogon Musan Kaduna aka ce ko dogon.
Na sani wannan sun yi taɓa dambe da Shagon Jango Ogere. Amma ni ba mu taɓa dambe da shi.
To waɗannan bakwai ba. Nan Sokoto akwai wani ɗan dambe da naga ana son damben ku amma kamar ba ku yi. Shagon Kosi Layi.
Eh, gaskiya.
An sha kira ne a ce ga Bahagon Umaru ko a ce ma ga Shagon Kosi Layi. Kai ni haka jira da shi ya ce yana yi ko kuma mika faruwa?
A ni gaskiya in dan ni ka kama yi ban kama shi, amma in ya kama ni ina yi.
In ya kama kai kana yi.
Eh.
Akwai Shamsu Autan ɗan Banza.
Shamsu.
Eh.
Shamsu Autan.
Lalle akwai Wani na ka samu kuɗi gare wanda
Akwai yi dambe da shi.
Eh, Lallai mun yi dambe da shi.
zuba ma a zuba mai. To ai na ɗauka ka san shi kuranci duk shi ma babu bai da wurin zama kamar Benin ba dan.
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba sai Eh, sai nan mun ka taɓa dambe da shi.
Ka san shi can? Amma dai ranar nan an ɗan samu canji hannu ne ko?
Gaskiya eh, wallahi mun samu kuɗi gaskiya.
To, na ce shi kuma akwai abin inda shi ma kun yi dambe ko?
Abin da damben mu guda da shi nan.
Shi ma babu kisa.
Ba kisa.
Ni ya tambaya ka Shamsu kayan mu ci gaba don
Ka ji ka ta mai tambayoyi, ka tambaye shi aljanin Bahagon Nasarawa.
Eh to gaskiya ne.
Da Bahagon Autan Mamman.
Gaskiya ne. Ka ji tambayar da ya ma. Ka yi dambe da aljanin Bahagon Nasarawa?
Eh, mun yi dambe guda, dambe guda mun kai da shi a Ibadan.
Akwai kisa?
Ba kisa.
To, Bahagon Autan Mamman fa?
Gaskiya Bahagon Autan Mamman ba mu taɓa dambe da shi ba.
Saboda mutuncin su da Shagon Jango ko kuma ko kai naku ne daban?
Eh, gaskiya. Mutuncin mu da Shagon Jango. Din saboda lokacin ni ganin ni kai duk wanda ya taimaka ma Shagon Jango kamar ya taimaka min ne.
Gaskiya ne. Ah, kenan duk cewar da aka yi yau Bahagon Ramadan da a Bahagon Autan Mamman su zo Sokoto. Ka san da jin wannan sanarwa ka san abu ka dambe na aka nema ma.
Eh.
Kenan babu dambe kai tsakaninka da Bahagon Autan Mamman?
Gaskiya babu.
Amma Bahagon Ramadan shi in ya taho ko yaushe?
Lahiya lau ne shi ko da yaushe ne.
An tada kai an tada Bahagon sha ake na ga ya ce yana yi, kai ma ka ce kana yi.
Eh.
Tun kafin ya taho na ji ana faɗa maka yana nan taimaki ɗin ku guda kuma ya ce kai ɗa ne kake wancan ɗa ne. Kai ka yarda da ɗiya biyu kowa daban-daban kuma a ce duk su kala guda ya kai muku?
To gaskiya.
Gaskiya ni kaina ina mamakin a ce wanga Jamus ne wanga Gurmaɗa kuma duk ɗiya ne kuke.
Cewa wanga ɗana na wanga yaro na.
A'a, duk ɗiya ne na ya ce. Kai ka yarda su burka soyayya ko kala guda ta?
To ba mu sana bai ci a zuciya ta ba abin da yake.
Amma ana cewa wai Audu shi ya ɗaure mai gindi Sokoto, yana ɗaya daga cikin masu ɗaure mai gindi kana abin da ka karama. Da gaske ne?
To gaskiya yana taimaka mini. Don kaga ko a ɗai ma kiɗi ai taimaka ma ne.
Taimaka ma ne ka ɗan nema wanda Na yi tuya na mance da albasa.
Ka nemi abin da ka ci.
Shin wai shi Autan Sani irin damben da kuka yi na tashin hankali? Dama kun taɓa haɗuwa wani wuri na kuka na yi ne ko shi ma nan Sokoto aka
Wallahi nan mun ka fara haɗuwa da shi.
Nan ɗin ga?
Eh.
Akwai Bakwai?
Gaba Bakwai. Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Shi tsoro na ya kai gwani?
Ba mu taɓa haɗuwa da shi ba ma in ba wajen festival ba.
To, akwai Zazu?
Ba mu taɓa dambe da shi ba gaskiya. Muna haɗuwa da shi.
Shi ma ƙarfin bai kai ba kuma.
Muna haɗuwa da shi gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ma'ana ya ma tambaya tsoro ne na aka yi ko kuma shi ma girma haka ba shi?
A ba tsoro ba ne gaskiya.
Eh, shi bai taɓa dai kama ka ba shi ma
Bai taɓa kama ni ba. Duk ni ina da wani abu guda. Idan babban ɗan dambe ne ban taɓa kama ka, amma in ka kama ni ina yi.
To, yanzu
Nan sun kawo dambe da Dogon Messi ko kuma ya san ba.
Yawwa, kamar cikin 'yan damben da ka buga Najeriya babu babba ma ai kamar Dogon Messi kamar ko wanda suna ne ya fita babu kamar Dogon Messi.
Gaskiya. Gaskiya babu.
Dogon Messi rad shi gaba na kai ka kama shi ba shi ya kama ka.
A shi ya fara kama ni.
Rikici na an kai cikin da shi da wa yake yi ma.
Kaga
Kai da wani na kuka yi
Eh, wani rikici ne muka yi nan damben wani suwa ne ma lokacin.
Yan Gurmaɗa an ka buge. Ran yan Gurmaɗa ya ɓaci.
Sai mun ka shigo.
Dogon Messi ya zo abin da sai Bahagon Umar ya ce mai ya daure.
Eh, Ai gaddama ne ake yi sai ya ture ni.
To kafin wannan ya taba kama ka ne halan?
Sai na ce mai ya bar turi na mana. Sai ya ce ya ture ni ko ina yi ne, na ce a ina yi.
Ka ji ta dalilin abin da ya sa.
Abin da ya haɗa ku. Amma kai daga rayuwarka baka da niyyar kama Dogon
Gaskiya ban taɓa niyyar kama ba. Sai ya ce min ko ina yi ne, na ce a ina yi mana, ai dambe na hito gidanmu.
Gaskiya ne.
To ni ko daga bakin abin nan da ya yi min shine ya ɓata min rayuwa.
Shi ya ɓata maka rai.
Eh, sai ran na aka ware.
Sai Tambuwal ya kira su ya aje suka zaman layi, ya ce kowa ya ɗau guda, Bahagon Umaru ya ce Dogon Messi.
Na ce ya ɗaure hannu na.
To, Bahagon Umaru, yanzu ga rayuwarka ta dambe kayi ta kashe-kashe masu kyawu da waɗanda da hali aka yi a miƙe dai duk kayi ta duk wanda aka son kai kayi. Wani kisa ka yi wanda ba ka mancewa da shi, ya Allah ko Sokoto ko Ibadan ko damben gida ko ina ne, wanda ka hiji ga rayuwarka?
Gaskiya wanda na hiji lokacin buge Garkuwar Goje da na yi. Domin shi na fara bugewa na samu kuɗi sun kusa kai 100,000 lokacin Ibadan.
Shi ka kama.
Wallahi.
To, kai kuma wani yi ma wanda ya tsaya ma gare ka?
Yo, wadda Silaka ya min. Ita har yanzu na kalli kisan nan.
Wanda shi wai cikin kwararo ne ka faɗa ko cikin mina?
Can ne bayan buhuhuwa na
Sai da an ka ɗauko ka cikin rami ne kuma wurin ko?
Eh, ka san Ban ji ciwo ba gaskiya.
Baka ji ciwo ba ranar nan? To yanzu Silaka yana Katsina. Silaka yana yawo. Dama kuma Silaka ba warin damben ka ba ne gaskiya, ga ƙarfi da shekaru ya girme ka.
Ga lokacin ko ƙarfi ma ya yi ni. Aka zo damben koyi ne, to a yadda takardu sai na ɗauko tahi. Na ɗauko tahi muka zo muka yi dambe. Ba kisa, na yi mai rauni, aka dakatar da damben nan.
Yanzu Silaka.
Gari ya waye a maimaita damben nan, aka yi ruwa. Gari ya waye ya warke an ka maimaita. Gare ni ai ya buge ni lokacin ya ci koyi nan Ibadan.
Kana burin dambe sake haɗa kai Silaka?
Ina da buri in Allah ya yarda.
Yanzu kana ganin kamar ƙarfin ka ya kai da wannan lokaci da abu?
Gaskiya yanzu na yi lokacin ƙarfi gaskiya yanzu.
Wa kaka buri yanzu cikin ranka? Kowa ka san an ce rai da buri. Wa kaka burin kisa yau ka ce yau kai ko da in ka buge shi ko ka bar dambe burin ka ya cika ga rayuwa?
Gaskiya shine Alasa.
Alasan.
Eh.
Ba dai waccan hujja da na faɗi ba, ko akwai wata hujja a mi a dalilin ka na son?
Gaskiya ba wata hujja bancin waccan hujja, ba wata hujja, don ka san kowa yana son a ce yau ya buge ɗan tashe shi ma ya ɗauka.
Ya ƙara yin sama.
Eh.
To me yasa Alasan ka ya akwai su Autan Mamman duk ana buge su a yi suna?
Gaskiya Autan Mamman ban dambe da shi.
Ba ka dambe da Autan Mamman?
Ban dambe da shi.
To Ali fa?
Gaskiya.
Bahago, kana ɗaya daga cikin wanda ranku ya ɓaci sosai da Dogon Bahagon Zayyanu ya yi dambe da Ali. Duk mutane sun yi ta kiraye kiraye cewa a faɗa mai kai ya dambe da shi da sauransu da sauransu. Amma kai kana ɗaya daga cikin wanda ka ɓata ranka da an ka buge shi. Me yasa ka ɓata ranka don Ali ya buge shi?
Dun saboda kaga in mutum ya hi ƙarhinka, gaskiya ya kamata a ce ka rabu da shi har lokacin ka ya kawo.
Ko gudu ya yi ma
Dun ka ko gudun ya yi ma rauni ko ya yi ma wani illa. To shine ai rayuwa ta ta ɓaci, na ce bai dace ba a ce shi a ce ta haɗo ya ban mai ai wani karo na nan, lokaci na nan.
Kwarai da gaske. To yanzu irin nan Sokoto, kamar soyayyar da aka nuna ma, ana ta neman ka gidajen dambe, Ibadan ana son ka koma, Alaba ana son ka koma, Katsina, Kano, ko ina ana neman ka, amma ka yi zaman ka Sokoto. Dalili ne na yan kallo ko mai gidan dambe ko kuma ra'ayinka yanzu kai ka haizon ka zauna Sokoto?
A gaskiya abin da ya sa kwanaki na so ma tare mun ka so mu wuce da Shagon Jango.
Na'am.
Sai aka yi magana ajin da za a wa 'yan dambe. Tunda kaga muna da cikin waɗanda sun ka ya kamata a taimaka ma. Kaga Autan Sani na nan.
Gaskiya ne.
Kaddara na nan, Bahagon Washa na nan.
Gaskiya ne, tabbas tabbas.
Gaskiya cikin waɗanga 'yan dambe ya dace a ce an taimaka musu.
Gaskiya ne. Saboda ƙoƙarin su gaskiya sun riƙe gidan damben daga Sokoto kuma ba su tai ko ina ba.
Gaskiya. Ba mu tai ko ina ba, gaskiya ya dace a ce an duba an taimaka musu.
To, ya dangantaka ka da 'yan kallon damben jihar Sokoto take, musamman 'yan ɓangaren Gurmaɗa? Yanzu kamar ka kowa supporters, da gaske ne?
Gaskiya haka ne.
Me ya dangantaka ka da su da? Ko faranta musu bakin buge-bugen nan na da kai?
Faranta musu ran da nake yi ne.
Shine.
Shine.
Bahago ya kuke da Dogon Umaru wannan gobe tare?
Eh, wanda kun ka zo tare da shi.
Dogon Umaru ɗan garinmu ne. Garinmu guda.
Ok, amma babu wata alaƙa ta jini da kai da shi?
Babu gaskiya, amma ɗan garinmu ne.
Yana ina wa yanzu wannan?
Yana gida.
Ya bar dambe ne?
Gaskiya dama ba yawan dambe ya kai ba, ni na jawo mun ka zo.
Kamar kai kana da wa ko ƙane ko kai ɗaya ne cikin gidanku namiji?
Gaskiya ina da wa.
Shi yana dambe?
Gaskiya ya yi dambe amma na Gurmaɗa da Gurmaɗa ya bari.
Akwai masoyanka Saudiya, akwai Libya, akwai Niger, akwai London, akwai ina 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 ina. Babu murmi a sakonka. Don suna Najeriya shakon ne. Mi a sakonka ga masoyanka na duniya baki ɗaya?
To abin da a saƙona, ina gaida kowa, ina ma kowa su fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya taimake su, ya ƙara ba wa sa'a, kuma su ƙara taya mu da addu'a.
To, zan rufe da wata tambaya guda, Bahagon Umaru. Akwai makiɗin da ya maka waƙa taka ta kanka ba ta mai gidanka ba? Ya ƙirƙiran ma waƙa taka ta kanka, don yanzu kamar makaɗa wasu sai dai su rinƙa yi ma kiɗin mai gidanka ko wani abu, duk da wasu suna cewa haka nan ba martaba ba ce ga ɗan dambe.
Gaskiya. Gaskiya ba.
Martaba yawa a yi ma taka ta kanka ko?
Gaskiya.
Kana cikin su ko baka cikin su?
Gaskiya Baba Dan Moyo shi ya nemi waƙa ta kaina.
Na'am. Sai wato wace waƙa abba kan dambe kare yanzu Najeriya?
Kamar wadda aka min.
Yau wadda ka rikita ka, wadda ka motsa ma jiki.
Gaskiya ita ce waƙa Bahagon Zayyanu.
Waƙa Bahagon Zayyanu ta wurin a Shafa ko ta wurin Baba Dan Moyo?
Eh. Ta wajen wannan Abdullahi.
Abdullahi.
Shi wannan ko bai niyan dambe ba, in yayi min waƙar nan sai na yi dambe.
To, jama'a, Bahagon Umaru yana Sokoto. Duk da shi wannan Bahagon ban sani ba mi alaƙa ku da shi. Naga har suna an ka tashi can ina Kano, wani ce daga Saudiya ya ce a faɗa ma. Dun ban da lamba ka na kira Shagon Jango, ban sani ba ko ya faɗa ma. Ya ce ga kuɗi, in za ka koma Bahagon Mai Takwasara zai turo ma wasu kuɗi ka canza suna. Nan Sokoto ka yi ta ƙoƙarin komawa Bahagon Zayyanu. Shin da gaske ne kana da ƙudurin komawa Bahagon Zayyanu? Bahagon Zayyanu.
Gaskiya Lokacin nan na yi ƙudurin haka, amma kuma yanzu kaga suna na ya yi hita da Bahagon Umaru.
Gaskiya ne, tabbas.
Shi yasa kaga kuma waccan magana na bat.
To kai bai wannan kuɗin da ka tashi ba da yanka mai, in ka ji ka turo mai kuɗin nan shi riƙe dai shi ce bane. Eh, tunda dai har yanzu shi na horanta mare. To saboda haka a madadin duk waɗanda sun ka taimaka da masu kallon mu na faɗin duniya gaba ɗaya, musamman Buhari Kajiji da Shamsu, sai Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau masu tallafa ma shirarwar mu. Ni Alamin Sokoto da ni shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya. Babu Umar mu ne ma fatan alheri. Kai ma ka huta lafiya.